Malam, duniya na zo nema.
Kika ce?
Duniya na zo nema.
Yarinya, kika ce me?
Malam, ina neman duniya.
To babu komai. Za ki same ta in dai duniya ce. Lahira fa ba kya tunanin ta?
Wannan ta mai rabo.
To shi kenan. Ba matsala. Yi bayanin ki. Me kike so a yi?
Malam.
Hey.
Yar motar nan da ake hawa ta zamani.
To.
Na sa rai da ita.
To.
Malam, ina son kuɗaɗe.
To.
Zan iya yin komai.
To.
In dai buƙata ta ni za ta biya.
To.
Buri na ya cika.
To.
Da dai a ji kunya. Gara jari ya kai.
Yarinya, kika ce da kunyar duniya gara ta lahira. Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
To. Baki da ƴan uwa da iyaye ne?
A'a, malam, wannan ana batun son kai ne ai.
To.
Wannan abin da ya shafe ni ne.
To.
Shi yasa na zo inda za a yi min maganin.
Ke ba kya gudun duk abin da zai faru da za ki ja iyayenki magana, ba kya gudu.
Babu shi.
To shikenan. Aikinki babba ne. Abin da muke da buƙata a aikinki, yarinya. Kin ce a sallolin nan za ki ajiye guda nawa? Muna so ki ajiye biyu.
To, a zaɓen mun.
Eh, kin san tun da ratsewa kike so gaba ɗaya ki ko? A tafi duka. Da liman da mamu kowa halinsa ya sallace shi. To ki daina azahar. Za ki daina?
Eh, dama ta rana ce.
Ba kya yin ta sosai.
Ba na yin ta sosai.
To shi kenan.
A gida wanda ba za a gane ba, dama ta asuba ce in na biyo ruruma da na yi da isha ta bacci.
To shi Yarinya, yarinya, ki ajiye isha.
To su ne.
Ai kuɗi zaki da yawa, yarinya. Kina ajiye isha. To yarinya, abin da muke da buƙata a nan guda ɗaya ne yanzu. Haka ne? Za ki shiga cikin nan. In kika shiga. Me sunan wannan? Wannan.
Gyale.
To ki ajiye musu gyale, suna so za su yi wani abu da shi. Fita ka ban waje, ba na ganin maza.
A dube ni.
Na gaya maka ba na ganin maza.
Malam, daga tafiya nake.
Ka gaya min tafiya matafiyi ne kai. Allah ya sa shanshani ne kai.
A dube ni malam, a taimake ni.
Kai dan wani gari ne?
Dan Yobe.
Yobe?
Eh.
Nan Yobe?
Ƙwarai, daga Yobe nake.
Wallahi yaro, ka ci darajar Mai Mala Buni da ka ce min mutumin Yobe ne kai. Ba zan taɓa yi wa mutanen Yobe wulaƙanci ba saboda Mai Mala Buni. Gwamnan Yobe Mai Mala Buni. Ka ci darajarsa, amma wallahi ba na ganin maza.
A taimake ni.
Me kake so a yi maka?
Ni mawaƙi ne, waƙa nake yi. Ina so na fi su Naziru, su Rara, su Umar M Sharif, su Hamisu Breaker, su Auta, duk na fi su ɗaukaka ko ina a ji waƙa na.
Ka ce?
Inda na je a ji waƙa na kawai ta fashe ko ina.
To yaro, kai yanzu in ban da kuskuren ka, kana kwa da hankali kuwa?
A dube ni.
Yanzu wa'annan duk da ka lissafa su shekara da shekaru suna wannan abin, ka zo rana tsaka ka ce kana so ka, wallahi yaro, in dai kana so ka yi nasara, kar ka ce yau baka son ci gaban wani, kanka kake son ci gaba. Wallahi babu inda zaka je.
Malam, a taimake ni.
To in taimake ka in maka yaya? Ya kake so in yi ma? Banda fa ka ce min kai dan Yobe ne saboda Mai Mala Buni, na ce zan dube ka, wallahi na rinka zabga ma wannan carbin ko ina kwakwalwarka sai ta leko.
A yi haƙuri malam, a dube ni.
Zauna to. Yaro, a dai yi maka aiki ka ɗaukaka kawai.
Yauwa.
Amma maganar wani a ce ka fi wani ba fa zai yiwu ba.
Ko ina a dinga jina, duk inda na ratsa.
To wannan ai na Allah ne.
Ana cewa gani can.
Wannan na Allah ne, in muka gaya maka sharaɗin zaka iya yi?
Ko me zan yi?
Ina za ka samo mun kashin sarki?
Ko wani sarki, na wani gari ko na wani jiha ko na wani state?
Iye?
Ko wanne ne zan kama ka faɗa min wanne kake buƙata.
Yaro, in ba abinka ba, ina za ka samu kashin sarki yanzu?
Ni na san da zan samu, ba inda ba na fasa, kowane jiha, gari da ke faɗin Najeriya gaba ɗaya, ba inda ban zaga ba.
To yaro, ka san shi abin sirri ne. Ina zuwa.
Malamin mata.
Ba ma so kowa ya ga kashin sarkin da za a kawo mana. Kuma ka ja bakinka ka shiru, na rubuta ma.
Wannan daga ni sai kai ne.
To yawwa.
Ba wanda zai ji.
Ka gane kashin wani sarki ne?
Wannan?
Eh.
Ban gane ko na wani sarki ba ne, amma in ka faɗa min nan.
Ai ka dubi garin. Sarkin wani gari na ce? Ka gane?
Wannan? Na gane.
Eh. Ka gane kashin wani sarkin?
Na gane.
Ka gane garin?
Na gane.
To ka kawo min kashin sarkin garin nan. Ka gan shi?
An gama.
Kai wa kashin sarkin garin. Ka gane dai wani gari ne?
Na gane wani gari.
Ka gane wani gari ne?
Na gane.
Shikenan. Ka je in ka kashin zaka samu ɗaukaka, tashi ka je. Ka je a je a samu mun. Ka je di to kai yanzu yaro, ta ya za ka ce sarki i kashi?
Ni?
Eh.
Ni na san ta yadda zan bi mai.
Ka ce?
Ni na san ta kowane irin abu zan bi mai zai yi.
To kana ji da zan baka shawara. Kana yankan farce kake ne?
A ba yankan farce nake ba, kuɗi ne a ciki.
To ka je yaro a kan kashin sarki. Sarkin garin da na gaya ma. Mazan Allah ya tsare. Kai wanda yaran dan harƙalla ka ce kai so kake kai waƙa ka fi kowa ɗaukaka. To ka kawo min kashin sarkin wani garin da na rubuta ma kashin sarkin.
Malamin mata. Malamin mata.
Ke yanzu saboda Allah da Annabi ki kalle ni mana ki gani.
Ta.
Wallahi ko yau giwa ta faɗi ta mutu tafi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta. Ai kwatance baya yi wa mage ragama. Duk lalacewar akuya da ba ta haihuwa ai ta fi kare yarinya. Ke ni yanzu na yi kama da wanda zaki je mu haɗa kai da ke mu sata.
Malam, wa ya ƙi abokin aiki?
Kin san gidaje na nawa a duniyar nan kuwa? Duk ƙasar da kika sani a duniyar nan ba ni da inda ba ni. Gidana ma na London kwanan nan shugaban ƙasar London ya zo ya ce min yana son gidana zai siya. Na ba shi kyauta.
Malam, ai haƙuri. Ka san dai ba ta yanda za a yi hannu.
A Sokoro kuwa. A Sokoro, Abuja gidaje na nawa a Sokoro.
Ta.
Har Abila ina da gida, ki je ki tambaya ki tambaya Abila ki gani in ba ni da gida. Kwanaki ma da gidana na Bila da aka zo gwamnati ta so tana so kyauta na bata. Gida mai ɗaki biyu, kicin daban ɗaki.
Malam, ai haƙuri. Wannan sabgar ba ta yanda za a yi a ce hannu ɗaya ke ɗaukan jinka. In kai samu kai fushi da ni da wane ne kai da nake ganin na kama dahir sai in saki.
Duk maganar da nake ba ni nake yi ba, su suke yi.
To su dafa min. Su dafa min.
To ke ma za ki dafa su?
Ina dafa su mana malam, wani dafe ne ban ba. Wani dafe ne ban ba. Ni ko yanzu aka ce a dafa, dafa musu zan yi.
Dafan naki kina saure? Ba sai da ɗan inda ya fushi ba.
Eh to ai sun yi yawa ne malam.
Wallahi abubuwan naki ne ba ma jin daɗin sa. Duk sanda za ki zo gunnan su ɗan inna ransu ɓaci yake, kina yi kina sauri. Ka hannunki. Ina laye tana gida?
Tana nan.
Ta. Babar yarinya ce gidan surukun kwano. Wai ke wace irin mutum ce ke?
Malam, ina wuni?
Ba na son gaisuwarki. Magana muka yi da ke na ce za a kawo kan kare, kuma kika zo min haka tsurarki. Haka fa muka yi magana da ke. Aikinki yana ci min tuwo a ƙwarya. Kina wahalar min da ƙwaƙwalwa ta wallahi.
Malam, ka yi haƙuri, ina sane da maganar da muka yi. Malam, matsala fa aka samu.
Gami.
Ban samu ba.
To ba aiki.
A'a, ba haka ba ne ba. Ba yadda za a yi a ce ba aiki ba zai yiwu ba, aiki zai yiwu, amma kan karen da ya gaskiya ban samu ba.
Saboda me?
To malam, ka san yanayi ne wanda ake ciki, ina zan samo kan kare? A kan karnukan nan fa faɗa ake yi, har kashe-kashe ake yi a eriyan mu.
A ina? Nan wajejen ku?
Kwarai da gaske. A kan kare sai a kashe mutum, to ina zan samo kan bakin kare? Shine na ce to bari na zo tunda su aljanun nan su da kansu za su je su yi wannan aiki, ko ba haka ba? In na ba da abin da na bayar, kaga sai su je su yi abin da za su yi. Amma ni gaskiya ba zan iya samowa ba, ka yi haƙuri.
Kika ce mutum nawa aka kashe?
To malam, ni mutanen da aka kashe ma ai ba iyaka.
Wai akan karen ake ta kashe mutane a garin nan?
Kwarai da gaske, a kan kare aka kashe mutum.
To gwamnati kuma tana kallo, kuma al'ummar duk suna gani ake wannan abun? Ki gaya min duk duniya al'ummar da suke haka, in ban da al'ummar mu.
To
Ƴan uwanmu fa muke kashewa.
sosai ma.
Kuma ran nan idan ka kashe, billahi lazi la ilaha illa huwa, iya hakkin bala'in da zai same ka har abada hankalinka ba zai kwanta ba.
Sosai.
Ba a kwamati ne?
A'a, yan kwamiti za su iya da su ne? Ai ba za su iya da su ba. Yan daba fa.
A tahori a ƙwace ma waya. A kan kare a kashe mutum.
Ah to.
A kan kare. To duk duniya ki gayan al'ummar da take haka, ta ya za mu zauna lafiya? Kuma gwamnati ta sani?
A'a. To me gwamnati za ta yi?
Kamar ya?
Ai su yan daban su ne gwamnatin.
To ba matsala, Allah yana kallo, yana nan a madakata. Allah zai tambaye su. Ko kina da ja a magana ta?
A'a, malam, na isa.
To ai na san kina tare da su.
A'a.
Tsoron su zan ji? Sai in ki faɗar gaskiya dan kina tare da gwamnati, sai a ki gaya muku gaskiya? Ye?
To malam, ban da abunka, ni da nake tare da gwamnati.
Ku ta yaudarar al'umma? Ku ta wa al'umma ƙarairayi?
Malam, yi haƙuri.
Ba a tunanin lahira, ai ta tara kuɗin, ai ta tara kuɗin biliyan 3, biliyan 4, biliyan 5, biliyan 6, tiriliyan, siriliyan, duliyan, ai ta tara. Ku tafi ku ta siyan gidaje a wasu ƙasashen da ba naku ba, kuma ku je a cinye gidajen nan. Ko makaranta baka gyara ba, ko al'umma baka taimaka ba a nan. Ga 'ya'yan ku suna ta shan wahala, ana ta ɗora musu tallan gujiya, a sai gujiya kuma a ci gujiya, ga gujiya kuma a ci gujiya. Allah yana kallon kowa. Na rantse da girman Allah, mutum ya gama mulkinsa, ya gama hutunsa, ya gama duk jin daɗin rayuwarsa, kuma ka tashi Allah ya aiko ka je daga kai sai irin wannan yadi nawa ne ma ya kai yadi ko bandir ba za, duk matsayinka a ƙasar nan ba za ka ci bandir ba. Yadi takwan ne, a toshe nan, a toshe nan, a toshe nan, a toshe nan, a ɗaura ƙafarka.
To.
Duk matsayinka, duk bodyguard ɗinka, ranar nan ba uban da zai tsaya a bayanka. Matar kamar aka kai ka ɗakin aka kwantar da kai, gawarka ba za ta kwana ba. Ɗaya ƴanka sai ta kyama ana ku shiga babu Alhaji ne ya mutu, suna gudunka. Tun a nan ya isa mutum ya ji tsoron Allah.
To Allah ya sa mu cika da kyau imani.
Gawa ke yanzu za ki kwanta da gawa a 30,000?
To malam, me
A'a, ki kwanta da gawar limamin unguwarku a 70,000, ma liman ne ya mutu. Za ki kwanta a kusa da gawar?
To malam, duk son kuɗi na bai kai ga haka ba malam.
A ce ga gawa ki kwanta a
A'a, wannan duk son kuɗi na bai kai ga haka ba.
To duk wannan bai isa ku ji tsoron Allah ba. Kina neman duniya.
Ni ina neman duniya amma ba ta ɓangaren gawa ba.
To shikenan, za a kai kin an je kai ki tashi.
Yawwa. To malam, me abun yi?
Dan Allah an binne ki ki tashi. Haka fa za a sa mutum a haka, kinga a haka. Haka za a danna ka, ba wa fa a haka ba, sai a kutsa ka a haka.
To ai ni malam da cewa kai nan Islamiya ka buɗe mana mai ta zuwa ɗaukan karatu, don ni duk aikin da na zo yi ni ba shi kake min ba.
To mu kin ba mu, kin ba mu?
Ni na ga kaman wa'azi ka koma yi min. To malam, in kuɗi ne ai na ce zan bayar.
A'a, kin ba mu sindilke?
To malam, ni da na zo a yi min aiki ai kai ka san da kuɗi na a jikina zan ba da kuɗi a yi min aiki, amma ni sai wa'azi kake ta zuba min.
To ki je a zo da kuɗin.
To shi ne magana.
A je a kawo.
Yawwa.
Dubu
Ko ma nawa ne ni ka faɗa zan kawo a yi min aiki in dai aiki zai yi.
miliyan 1 za ki kawo.
Ba komai malam, zan kawo. Ai da kuɗi ake neman kuɗi.
To kya ga yin kuɗi, ni na ga ɗan ƙaruna ma, na ga adana ni ka toge, na ga ɗan bangashi mutum.
Allah
A nan garin aka yi sallau Musa dan iyayenki.
ya Malam, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri malam, ya haƙuri, ya haƙuri.
To ni kya nuna mun kuɗi? Tashi ki ban guri. Kya nuna mun kuɗi? Wace ce ke? Me kike da shi? Abinda baki da plaza, baki da gidan mai.
Wai in Allah ya yarda zan yi ai, zan yi.
A hanyar banzar?
Zan yi in Allah ya yarda, dama a hakan muke so.
To za ki gani ai. Kya gaya mun wace ce ke akan kuɗi?
Babu.
A nan garin aka yi sallau Musa. Duk ba abin da ba mu gani ba.
Ya haƙuri malam.
Yanzu saboda girman Allah a ce saboda kare, mu ta kashe junanmu saboda kare. Duk duniya wace al'umma ce take wannan abin in banda al'umman mu? Ko ina an ci gaba banda mu. Kuma yaran nan matasan nan suna da buƙata a taimake su. Ba su je jagaliya ku ba su 3,000, 4,000, 5,000 ba. Kuma mugunta kuke musu, ba kwa ƙaunar Allah. Mugunta ce ka ba ɗan jagaliya 10,000. Ku jawo su a jiki ku taimake su mana. In abin dan Allah za a yi. Ku gani in za su kashe karen ko za su yi dabar. Wallahi in kuka ja su a jiki kuka nuna musu mafita, wallahi ba za su yi dabar ba. Ai su ma al'umma ne, su ma suna da haƙi. Amma kowa ya ja kunnensa ya yi shiru. In ka yi magana shikenan sai wani ɗan tsinan ne zai yi kwamen izage ka tsinan ne. In dai ka faɗi gaskiya sai a samu wani tsinan ne sai ya je ya zage ka. Yo dan tsinan ne ma ya zage ni ma menene ni? Tsinannu. Tsinannu. To tsinanne da ka tsine mun kai me tsinanne? Dan tsinanniya. Dan tsinannu. Sai ku yanko hotonmu, sai ku yanka, sai ku sharri. Tsinannu, tsinanne. Dan tsinanniya ya tsine mun. Ba al'ummar da take haka duk duniya sai al'ummar mu. Duk mun zube sharri. Allah Allah ake masifa ta faɗawa, ta faɗa ma kai dariya. Riga in ka canja sai an ma sharri. Ba a so mutum ya arziki. Tsinannu, tsinannu, tsinannu. Ehem, ehem. A'a. Kin samu kin zo kenan.
Wallahi sanda
Yawwa. Ah, to ya ban ganki da bokiti ba ke da muka yi magana zaki kwana kuma sai ki zo gaya tsura.
To malam, in banda abunka ba sai in yi amfani da taka ba?
Ke wata irin hatsabibiya ce zaki amfani da bokitinmu da yake da tsimi.
To malam, da na zo neman magani?
To shikenan, ba matsala.
Ha to.
Ki kwantar da hankalinki, ina zuwa.
To ba damuwa.
To kin san saboda su mutanen ɓoye ba wai haka kawai gagaga ake shigan musu ba, sai mun je mun yi magana da su.
Gaskiya ne.
Saboda 'ya'yansu ne a kwance, don ka a taka musu kurwa.
To ba damuwa, a yi musu magana.
Zan tafi in je in yi isho mu ji ko ya kamata.
To shikenan.
Ki shigo?
Yawwa.
Kin gane?
Na gane malam.
Saboda gudun shan inna.
A fito lafiya.
Za mu shan inna.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya.
Gama magana da su yanzu. Za ki iya shigowa.
To ba damuwa, sun ba da dama.
Amma wajen shigar taki, saboda yadda za a yi, in kika zo daidai bakin ƙofa zan gaya miki yadda zaki ɗaga hannunki haka kafin ki shiga. In kika ɗaga hannunki sai ki haka. Saboda dan su ga yadda yanayin ki ike. Kin gane?
To ba damuwa.
Sai kin gyagije haka. Yawa, saboda kin gane wajen shigar ki idan zaki shiga, saboda sai kin nuna gyagijewa. Sai ki yadda mayafin ki kafin ki shigo, kin gane?
To ba komai.
Ki cire shi ki yadda shi a ƙasa. A gyagije, a gyagije, a gyagije.
Kar ka ji komai ya malam, ranar biyan buƙata ya ba a bakin komai take ba.
To ina zuwa tukun, tsaya tukuna. Yawwa. Sun ce ki wannan.
Ok, sun ba da dama kenan.
Eh, aikin san da aka yi haka ɗin nan saboda gudun shan inna.
Ke me kike a nan? Fice, fice da kana. Fice, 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 fice. Kai kuma dubunka ta cika, lalata 'ya'yan mutane. Dubunka ta cika, na ganka ido da ido, barna a doron ƙasa.
To ka ganni ido da ido ina me?
Na ganka ido da ido, lalata 'ya'yan mutane.
Wallahi ka kiyayi wa ɗan adam musulmi kazafi.
Ai ba ƙazafi ne ma ba, gayan ake kuma na ganka ido da ido.
Da ka kore ta, waye baka izini ka shigo min cikin gida?
Ni ai zaman doka nake yi. Daman bincike muke yi, shirin da ka ji mun maka, yanzu dubunka ta cika. Saboda haka sai na tafi da kai, barna a doron ƙasa.
Kai ka isa ka tafi da ni?
Ai sai na tafi da kai. Tafiya zan yi da kai.
To shikenan, sai mu To shikenan.
Daman bincike muke, na ganka ido da ido.
Bincika.
Na ganka ido da ido.
Bincika. Bincika.
Ban hannunka, mutumin banza, sai na tafi da kai.
Mutanen banza dai.
Mutumin banza.
Mu da kai Mutanen banza ni da kai.
Barna a doron ƙasa. Sai na tafi da kai.
Ta kai min za ta yi alwala.
Nan gaban ɗaki a Ɗaki ne a nan.
Akwai banɗaki a cikin ma.
Sai na sa ka asal yau, sai na ladabtar da
Wallahi da ka daina saka wani.
Daman tara ka nake.
To.
Sai na tafi da kai, ban hannunka.
Kai. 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 Ni za a cimma? A cimma? A cimma? Dan inna kuna da rai a cimma? Ni za a yi wa wulakanci? Tab! Haka za a yi da ni? Saboda Allah fa, kai?
Lafiya ka zo min ƙofar gida?
Yawwa, dama abin da na zo in gaya maka.
Na.
Na zo in maka honin ne, ka fita daga harkata, kana barazana da ni.
Ba zan fita ba.
Wannan abin zai ja maka matsala akan aikinka. Wallahi zan haɗa ka da aiji.
To ija mun mana, akan aiki na ne. Mutane suna ta kawo koke-koken ka, ka addabe su. ‘'Ya'yansu, matansu, ko menene sai dai ya faru da ni akan aiki.
To dan Allah ya faru da kai akan aikin naka.
Ko me sai dai
Tun da kai ne agogo sarkin aiki, dan Allah kar ka bar ni da rai.
Ko me sai dai ya faru da ni.
Kar ka bar ni da rai na ce.
Za ka ga me za a yi.
In bar da rashin mutunci ka zo ka buwaye ni, kai waye shiga hurɗarka? Dan me ka ki ka bar ni in zauna lafiya?
Kamar ya ni zaman doka nake yi. Mutane suna ta kawo koke-koke a kanka, kuma dole ne sai na tsaya na bakin mutane. Ni zaman doka nake.
To shikenan ne, tunda zaman doka kake, ni kuma zaman karya doka nake.
Ka buwayi mutane. Za ka ga yadda za mu yi.
To ya za a yi da ni?
Yanda za a yi da kai a kwan a tashi, dole sai ka zo hannu.
To shikenan, ai ba komai. Ba komai.
Ba komai kace.
In kana tunanin zaka kama ni, kai ma zaka je lahira Allah zai kama ka.
Eh to ai daman ni nan nake kiyayewa kan in samu can. Kai kuma nan kake bata.
To shikenan, ba matsala. Wallahi tallahi ko in ba sai na kulle ma ciki ka gagara aikin nan ba, shege nake.
To bismillah ka fara.
Zaka ga abin da zai same ka. In ban da rashin mutunci ka zo ka riƙa razana mun, ka riƙa razana ni, ka riƙa razana ni.
Malamin
In Ban turo aljanu sun razana ka ba, shege nake.
To ka turo su mana. Ai Allah yana gani.
To shikenan, ba matsala.
Mutane ka addabi mutane.
To shikenan.
Kowa izo ka hankararka, kowa izo.
To shikenan.
Duk wannan fuffutkar da kake zaka zo hannu, in ka zo za ka yi bayani.
Ina kake so in bi ka mu je?
Za ka zo hannu. Ai muna nan muna shishirya.
Shine na ce ina kake so mu je?
Saboda rashin mutunci ka tako ka zo gidana.
Eh.
To shikenan. Za ka zo hannu.
Gidan ma naka ne, ba haya kake ba, dan ɗaki bane aka baka aro?
Gidana ne, dan ɗakin fa. Gidana ne.
Dan ɗaki aka baka aro.
Kai da kai naka ba ɓata 'ya'yan al'umma ake ba.
Ba aiki bane ya kaka Kano, kai ba dan mai gatar bane?
Dan mai gatar ne. Amma dai dan can ne, ni ba tsinto na aka yi.
Ta. Wallahi zaka koma daga nan har mai gatari.
Ka sa wani ka kima rawani ya ka ce mutumin arziki.
In Allah ya yarda daga nan zaka tafi har mai gatari a kafa. Mu zuba ni da kai.
Za ka ga yadda za mu yi da Saboda rashin kunya ka takon ƙofar gida.
Ni kai zaka ga yadda za mu yi da kai. Ta. Ba zan zo ba. Kuma ina gaya ma yadda kake firgita ni, sai na turo maka aljanu ni ma sun firgita ka.
To ka turo su, ni ina tsoron aljani ne? Ƙaryar banza.
Ni nake ƙaryar?
Ƙarya ce.
Malamin mata ku gane shi.
Ba fa tsoron ka nake ji ba fa.
Ƙaryar banza.
Kar fa kaga kana da kaki fa, ba tsoron ka nake ji ba.
A ƙwarai kuwa, ni ma ba na jin tsoron naka.
Zaka ga abin da zai same ka, na rantse da Allah ina gaya ma. Ni nake gaya ma.
A kwan a tashi ai da shirin da na yi maka za ka zo.
Ina sauraron ki yarinya, me yake tafa da ke?
Wallahi malam, hankali na ne ba a kwance ba. Ina ta jin labarin aikin ka da ake faɗa.
Ta.
Ka iya aiki.
Ya kai.
Sosai tun daga guri-guri. Shi yasa ni ma na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
To ai duk mutumin da yake abu in ƙarya kake an sani. Haka kazalika idan gaskiya kake kowa ya riga ya sani. Mu labarinmu ya baza ko ina. Daga nan ba inda bana zuwa aiki. Ba ƙasar da bana zuwa. Daga nan har South Africa. Yawwa.
Wallahi malam, jarabawa muke da ita.
Kika ce?
Jarabawa muke da ita. Kuma so nake a ce jarabawa ta ta fita kowa a cikin ajin nan.
Gaskiya ne.
Ina so in samu 9 credit.
Ke kawai matsalar ki nan credit.
Matsala ta kawai malam 9 credit ɗin nan nake so in samu.
To ba matsala, za ki samu ai.
Saboda ina so in ga na fi kowa.
Ba komai. Ba ki kwantar da hankalinki, ba sai so kike ki ci jarraba ba nan credit.
Nake so.
To ba ki da matsala. Jumada Sani. Jumada Awwal. Shaban. Ramadan. Zulqa'da. Zulhaji. Dan Shafi'u. Presti. Sani Danja ba da 3,000 3,000. Ziyarar 'yan fim. To ku in banda abunku, ku tafi daga nan gurin. Nawa za ku biya ku je ku kai wa mutum ziyara? Ku dogara da Allah. Wasu 'yan fim ɗin wallahi mamaki suke bani. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan mar. In ba fim ka tafi ka yi sana'a. Yanzu haka za ku tafi niki-niki, duk wanda aka ba mukami shikenan ya shiga uku, ku taimaka gori. Shikenan an ba da tashin hankali daga ba da mukamin nan. Ku tafi to 3,000 3,000, nawa kuka biya kuɗin motar zuwa, nawa kuka biya kuɗin motar dawowa? Ai ko da hali ne wannan shi ma. Wallahi da ya ba su 30 30 ko 50, wallahi tallahi sai sun ishe shi, gare da yi musu haka. Wallahi in ni ne ko ɗaya ma ba zan bayar ba. Shi yasa Ali ya ce ya gaji, kuma wallahi tallahi ba don Ali Nuhu ma aka ba mukamin ba, wallahi da wani aka ba, wallahi ba za su sha ruwa ba yan fim ɗin. Ba an ba wa ba ma aka sha wahala idan kai mana bita da kulli. Dan billahi lazi haka ya zo ya riƙa mana. Allah ne ma ya cece mu, wallahi da ruwa ma ba za su sha ba. Amma a hakan bi ma bita da kulle suke yi. Ali ya ce wallahi da ma harka suka zo da ita ta karuwa ta ci gaba da sai ai, amma kowa sai ya je ya roƙe shi. Si ta zuwan man, si ta zuwan man ba dare ba rana, kuma ba wanda zai je ya kai masa abin da za a ci gaba. A'a, buƙatar su kawai. Wallahi dama mun zo mu nema munna, ƙarya kuke ba munna kuke man ba. Kuma wallahi azimu da ba ma Ali Nuhun aka ba mukamin ba, inda wani ne duk sai kun ci ubanku. Ku je ku ce a haɗa samina ya shiga, tunda ya shiga gwamnati a je a san abubuwan da abubuwa za su ci gaba. Amma ku ta zuwa kuna, ku ta zuwa ku nema, ku ta zuwa ku nema zariya. Yasa kullum sai ka ji ya ce ina London, Ko yana ina da kuɗinmu. Ki je aljanu ba sa son wannan kayan. Ko ba kya ji?
To.
Kar ki ƙara, ba sa son boko.
To malam.
In kin tashi zuwa ki taho mana da doguwar riga kuma baka, za ki kwan biyu a nan.
Kwana 2.
Kwarai kuwa.
To malam, in dai buƙata ta za ta biya. Ni dai kawai burina in ga na samu nan credit ɗin nan.
Ba dai matsalar ki ba ne nan kiredin?
Ba matsala.
To shikenan ai. Za ki taho da doguwar riga mai sharara.
Ina da ita malam, in dai doguwar riga ce.
Sharara.
Ina da ita.
To da ita za a zo.
Ba matsala.
To shikenan ai.
Aka yi ma a can banza balantana ma?
Au kika ashe kinai.
Ina da ita, zan zo.
To a tashi a je a zo.
A banza ma ka je ka bayar ma balantana ma?
Au kina yi kenan.
Ai in dai akan buƙata ta ce, in dai zan samu nan credit ɗin nan.
Za ki samu.
Zan yi.
Za ki samu.
Zan yi, zan zo.
Yawwa.
Zan zo.
Inda duniya ce ai za ku samu duniya. Wallahi tallahi wai in dai buƙata za ta biya. Wai ko me za ka yi? To ba komai, ki je ki aikata abin da kike so. A sannu kuma za ka ga abin da baka so, billahi lazi. Ba ruwa, in dai buƙata za ta biya ita za ta samu kiredit 9. To za ki ci kiredit din a mas. Za ki samu 11 ma. Za ki samu 10 ma a mas. Sannan za ki samu kuma a biology. Kin gan aka tashi sai a yi biology. Sai a danna miki chemistry. Na rantse da Allah. Kai wannan rayuwar malam yadda da aka firgice haka ni ma wai wata ta kira ni wai ina zan mata hanya za ta yi kuɗi, na ce to me in muke me ni in kuɗin ake in je in yi kuɗin ma kawali ne ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaf ƙasar nan ba wanda ya isa in kai mara mace. Zunufin banda zunufan da yake kaina kuma in ƙara loda kaina wani.
Yawa yayi, nan ne gidan.
Ok.
Yawwa. Jana.
Oh, shi ne?
Baki muka yi ne?
Zai maimaita abin da ya ce miki.
Wai daga na zo na ce masa ina so in samu sa'an nan kiredin, kawai ya ce min in je in kwaso kayana in zo.
Zai yi lalata da ke ke.
Kamar yaya sharri za ka yi mun?
Dama muna jin labarinka. Duk wani bayananka ya je ofis wajen manyan mu, daman neman ka muke tara hujjoji.
To a tara.
Yawwa, daman neman ka muke.
To yanzu menene?
Hannunka za ka bani zan tafi da kai.
Billahi lazi na baka wannan hannun ka samu wannan karfan ka samu, wallahi ka gama aikin dan sanda.
To ba komai, ko ban sa maka ba mu je din da.
To mu je mana duk inda za mu je.
To mu je.
Ya wani abu ne, mu je mana inda za a kai ni, ni ba Ka zo kana gaggaya mun magana.
Mu je, mu je. Mu je, mu je.
Magana me ake gaya?
Mu je, mu je.
Dan me za ka riƙa gaggaya mun maganganu?
A'a, za ka yi bayani.
Kana so ka ci mutunci na ne?
Za ka yi bayani.
Idan laifi ne ai zuwa za a kai.
Za ka yi bayani ne. Za ka yi bayani ne.
Kotu za a kai ni.
Za ka yi bayani.
Ko? To wallahi ma ina da magana da kai.
To.
A je a kawo min sammaci sai in karɓa, amma ka zo ka sa ni a gaba ka ma lalata dokar aikin dan sandan, ai kai ma ƙarshen ka ma wallahi ina ga sai na rubuta maka petition.
To ai nan ba hanya ba ce, a police station a nan ake bayani.
To ba zan je ba, kuma kai ma a dokar ta police din ai ba a daidai kake ba, ka karya aikin hukumar yan sandan, ai ba takalmi sau ciki a kafarka da silifar ka zo. Kuma bayan nan kuma da ka shigo min cikin gidana haka kawai ake sa mutum sarƙa da sammaci zaka zo, me yasa ba ku je kun karɓo min kotu oda ba? Wallahi zaka jawo hukumar yan sanda matsala, in ban muku wuridi ciwon ciki ya kama ku gaba, wallahi sai ka jawo wa ƙasan nan gaba ɗaya rikici, wallahi za mu yi abin da ƙasan nan za ta rikici. Wannan ai rashin mutunci ne ma. Ba za ni ba kai, ba zan je ba.
Ba za ka je ba?
Eh.
To ai ba a hanya ya kamata ka zo ka ishe ni da surutu ba, ka fice mu je police station sai ka yi bayani a can.
To ba zan je police station din ba, a zo a ɗauke ni mana.
A zo a ɗauke ka?
Eh, na faɗa.
Haka kake faɗa?
Eh.
Shikenan za ka ga da abin da
Ke kuma wallahi tallahi kin ja kanki matsala. Wallahi tallahi ba za ki zauna lafiya ba tunda sharri za ku yi min. Kai kuma ba zan je ba.
Wallahi yayi kakka bar shi, wallahi ka tafi da shi.
Shige mu tafi, shige mu tafi.
Ba zan je ba.
Ki ƙyale shi, ki ƙyale shi.
Na ce ba zan je ba.
Sabon shiri za mu yi masa.
Zamalo ba zan je ba.
Sabon shiri za mu yi masa.
To ai mun duk abin da za a yi mun.
Shige mu tafi, shige mu tafi.
Ko ma me za ka faɗa ka faɗa, ba zan je ba.
Shige mu Shige mu tafi.
Ba zan je ba wallahi. Na ce ba zan je ba. Duk abin da za ba zan je ba. Na rantse da Allah. Ba zan je ba.
Me za a yi mun? Ba rashin mutunci ba ne? A haka nake zaune? Iya wurin da nake yi a haka nake zaune? Da haka nake zaune, zai da tuni ba a cin mun ba an kai ni kar ni da nake da makiya da yawa. Aikin banza, aikin wofi, har za ka zo ka ce za dan Allah dan Annabi a je a ɗauko bataliya daga nan mu tafi har fedara. Duk mai nufin wani da shari, in mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi, in ba zai shiryu ba Allah. Yawa yarinya, ina sauraron ki, ina jin ki.
Yawari malam, wallahi mai gidana ne yana so na, nima kuma ina son shi, amma saboda rashin haƙuri na na kasa jurewa, na mai rashin mutunci ya sake ni, kuma gashi ni yanzu ina so na koma, na rasa yadda zan yi, malam.
Saki nawa yayi miki?
Saki biyu yayi min, sura saki ɗaya tsakaninmu.
To me ya haɗa ku? Ko haka kawai ke kika sa masa masifa da bala'i ya sake ki, kuma kike so ki koma gidan mijin? Me ya faru?
Ai malam, ba wani tone-tonen da zan yi maka, amma gaskiya laifina ne.
To.
Saboda ni ce ɗaukan kayan abincin shin kai gidanmu.
Cin amana.
Ni ce in ya ɗan ajiye kuɗi a aljihunsa sai in yi wuru-wuru haka sai in ɗauke.
Sata.
Ana taɓawa dai haka dai malam.
To, a gida ne suka ce ki riƙa wa mijin naki haka, ko kuma ƙawaye, ko kuma a'a dama can ke ɓarauniya ce?
Wallahi sharrin zuciya ne, malam.
To, in dai za ku riƙa yin abu kuna cewa sharrin zuciya, ba wata sharrin zuciya, sharrin ki dai. Ke ce zuciyar. Kina zaune lafiya ƙalau da mijinki. Biki rasa ci ba, biki rasa sha ba, biki rasa sutura ba. Rana tsaka saboda tsinan cewa ku sa mazajen ku jarfa sai sun sake ku. Yanzu gashi kuma an sake ki kina so ki koma. Saboda zaman gidan ba daɗi ko?
Malam, ina zaman gida ya ga daɗi, ƙannan ka su raina ka, wanda bai kai ba ma ya raina ka. Ai babu daɗi.
Kuma gashi ana son rayuwa.
To malam, ya zani?
Duk ana sani, duk na san komai. Wallahi laifin ku ne. Lafiya kalau kuke zaune da mazajen ku, ku sa musu masif ga ba ku san girmama mazajen ku.
Malam, ni dai a yi dai yanzu duk yacce za a yi, a yi mai yiwuwa in koma gidan mijin nan nawa.
Watan ku nawa da rabuwa yau ko shekara nawa?
Gaskiya to mun kai dai wata 5 haka zuwa 6.
To tsakaninki da Allah ba a ɓoye mana. In kika ɓoye mana ne istihara na gano kin mun ƙarya. Kin yadda da abin da na ga dama in miki? Kin yadda in toshe shi?
Malamin mata yana
Shine na ce kin yadda in toshe shi?
Ka toshe sa kamar yaya?
To kamar yadda kika fahimta.
A'a, in ka toshe sa malam, ina zan sa kaina?
To abin da nake so da ke, ki ga tsakaninki da Allah, bayan rabuwarki da mijinki, kina zaune a gida baki yawo ba? Ba wanda i komai da ke.
Wannan wani irin tone-tone kake ta yi min?
Kina so in tsine miki?
Ka tsine mun malam, ina zan sa kaina? Na zo ai yace za a yi koma gidan mijina.
To tsakaninki da Allah na ci a wannan watanni hudun, har aka yi wannan watanni hudun biki ɗinshin ɗashin ba? Ko sau ɗaya ɗinshin, a'a ɗinshin ɗashin biki ba?
Malam, kuma menene wannan abin da kake ta faɗa min? Ni ban san shi ba gaskiya, saboda ni ban yi shi ba.
Biki difa.
Ban san ma me kake nufi ba.
To. Kin gane nan ko? Kina gani? To. Kina gani?
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gaishe malamin mata.
Tashi ki je gobe ki dawo.
Malamin mata, ai shine malamin mata.
Makiya Allah. Iska. Ni za ki wa ƙarya?
Babu maza a aikin
Ga nan mun yi istihara mun gani. Sau kusan 8 kika je yawo Azare.
Mata, malamin mata.
Ina sauraron ki.
Mana abubuwa ne da yawa suke tafa da ni.
Ta.
Da kai, da alƙali, da ɗan sanda, da lauya.
Ta. Yawwa. Ta.
Ba a ɓoye muku komai.
Haka ne.
Ranar wanka ba a ɓoyen cibi, malam.
Ta.
Malam, da ne ƙungurmar hamshakiyar ejanci mai fitar da mutane ƙasashe.
Ta.
Ba ƙasashen da bana fitar da mutum, amma da yake abin babu Allah a ciki, ban sa Allah a raina ba. Zalunci yayi yawa, ina cutar al'umma. Komai yayi ƙasa, ina da jama'a, kaga kai mutum Saudiya, in kai ka haji, in kai ka umara. Duk Sana'a ta ce safara, amma na sa zalunci a raina, na sa cuta, sai in karɓi musu kuɗin cuce su. Yanzu komai ya tsaya, mutanen duk sun guje.
Haka ne?
Malamin mata. Malamin mata.
Dafa hannunki a nan.
Malamin mata.
Sammani. Labahani. Dutsen wai.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Dutsen Alaji. Gada Azara.
‘Yan zubo.
Kanyar Hore.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya da amfani.
Daura. Ta walala.
Jama'a mu koma Laraba.
Ta burara. Suntu. Hajiya.
Malam.
Bayanin ki duka ya riga ya fito a gurin yamma ne. Ainihin mijinki wanda kuka rabu da shi, attajiri ne mai kuɗi.
Maltumuloniya ma.
Abin da ya raba ku da shi, ƙungurmar sata kika yi masa mai nauyi.
Sata, malam?
Barauniya ce ke. Ɓoye mun za a yi? Mu kuma yanzu aljanu sun mana bayani, mu mun gano. Ƙungurmar sata kika yi wa mijinki. Abin da ya janyo kuka rabu da shi kenan. Ba dama mijinki ya dawo ya cire riga ko wandonsa zai ya rataye a ɗakinsa. Ba yi da wannan hurumin sai kin caje shi. Gashi mu mazajen ku ba su da ƙimar da za su cire singileti, daidai da singileti ku wanke musu. Daidai da gajeren wando namiji, saboda ba kwa neman albarka ba kwa wanke musu. Ga ma su ma mazajen, wallahi wani sai ya sa singileti ta sati a jikinsa. An je an yi dako him a an je kasuwa dim. Ga ba sa son sa turare, wasu mazan suna ta cutar da matansu. Daidai da alam ka shafa nan, haka za ka shiga masallaci ka je ka tarar da balagagge yana dum, yana sum. Ka ci namiji gashi iya namiji amma yana bugawa daura. Shine matsalar ku. Kuma ba kwa neman albarka da dabara ku wanke musu. A'a, kullum so kuke ku tatsi mazajen ku. Ga Allah Allah kuke yi su mutu ku ci gado na bala'i. Ai ta haihuwa ƴaƴa far kawai saboda gado. In Allah ya sai kun riga mazajen ku mutuwa. Duk mai son cin gadon mijinta sai ta riga mijin mutuwa insha Allah. Da ya ce zai yi kishiya, shikenan masifa ta biyo baya. Abin da yake damun ku kenan, ku hana shi auren. Ku kuma Allah Allah kuke ya mutu ku je ku samu zan kaɗe ɗaya tsohon saurayin ku ku aura, ai ta cilin. Ai nan ai nan riri na yashi mu je da Allah mu yi shopping. Duk haka kuke, ba manufa, sai ai ta haihuwa ƴaƴan far. Duk duniya ba wanda yake haifa ƴaƴa ya zubar sai al'umman mu. Ku haifa ku ce kuma duniya, ku je duniya a baku abinci. Shi yasa duk duniya ba wanda ya fi mu yawan tarkace tar uwa firintin ɗin mu ake.
To yanzu dai malam tsaya. Yanzu menene abu?
Mafita guda ɗaya ita ce, za ki samo min gashin hammata.
Hammatawa?
Na pilot, matuƙin jirgi. Dole sai kin samo gashin hammatarsa.
Pilot, malam?
I.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu ina zan samu mata gashin pilot?
In kuma kina ganin pilot jirgin sama, dole so ake sai matuƙin jirgi ko jirgin ruwa ko jirgin ƙasa. Sai ki tafi Mando, Kaduna Mando, inda ake yin lodi jirgin ƙasa Abuja to Kaduna.
To malam, wannan aiki da ka haɗa ni da shi, yanzu ya za in samu gashin hammata pilot?
Ku kuka san yadda za ku yi abin ku na mata, ku ki yaudaro matuƙin jirgi ku kwanda shi. In yana kwance ki asko.
In aske?
Iye. In kuma kina ganin haka ba zai miki ba, sai ki tabbatar da cewa matuƙin jirgin ki ce mai a sauka lafiya. Aikin ga zai ɗaga miki hannu haka, yana ɗaga hannun sai ki maza ki gama hammatarsa hannu, sai ki tsinko gashinsa.
Malam, to zan je in kokarta malam, duk yadda aka yi zaka ji ni zan dawo.
Ta, za mu shigar da aikinki. In kuma ba kya so a aikin, gara ki gaya mana mu warware.
Ni na ki so a yi aiki, ni ko nake so a aiki mutane na duk su dawo.
To a tashi a fita, gobe a dawo a tawo min da gashin hammatar pilot.
To Allah ya kai mu malam, na gode.
Matukin jirgi. Yawa, ki tashi ku gaisa da kan kada. Ɗaga mar hannu.
Bai bai bawan Allah.
To ki fita da baya. Aljanu suna so su ga tamanin takabar.
Malamin mata.
A fita da baya.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gaishe malamin mata. Malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne
Malam, duk abubuwan da ka ce in yi, na yi su, amma ni kan ban ga biyan buƙata ba.
Kika ce?
Cewa ne duk abubuwan da ka ce in yi na yi, ɗaya bayan ɗaya, babu kuskure ko ɗaya, amma ban ga biyan buƙata ba.
To, kuma da abin da na gaya miki in baki ƙetare ba, kin san ba da umarninmu ba ne, da umarnin aljanu ne, su suke ba da umarni su ce a yi ko kuma su ce a bari. Anya abubuwan da dan na gaggaya miki ko kin yi su kuwa?
Daidai na yi su malam, ɗaya bayan ɗaya, babu kuskure ko ɗaya da na yi a cikin wannan al'amarin.
To.
Amma ban ga biyan buƙata ba, al'amura na ma gabaki ɗaya suka caɓe gabaki ɗaya, na rasa gane kan komai, na rasa ganewa.
To. Kai, amma da sake a maganar aiki na ba wanda nake wa aiki fa ya je mun je kaka dawo. Sunan wata makaranta wai je kaka dawo ko bodin.
To gaskiya ka a wannan al'amari dai kan gaskiya ka malam, na yi asaran banza, na yi asaran ofi, asaran kuɗi na ne gabaki ɗaya. Da ma na wallafa wa Ubangiji mahalicci na.
To.
Domin shi ne mai isan min komai.
Haka ne.
Kuma ya isan min.
To.
Don haka nan ni asaran kuɗi da na yi shi kaɗai yake damuna, da kuma da asaran zuwa wajenka da na yi.
To.
Dama haka al'amarin yake?
To da Allah ina so in tambaye ki. Dan iyayenki na kirawo ki? Na ce ki zo? Na shela na ce a zo? Ko na shiga gidan rediyo na ce wani izo dan uban wani? Na ce wani izo ne? Eh? Na ce wani izo? Da za ki zo ki sa ni a gaba kina mun tashin tashina? Wallahi kika sake raina ya ɓaci, idan ban tura miki da aljani ɗan inna ya cinye miki kurwa ba, ki ce ba ni ba ne.
Aljani ɗan inna?
Eh.
To ani da Allah ne dogara, gara in jan dogara da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riga ya gama min komai, sun isa min komai da akan zuwa gurin boka da malam.
To mu kuma da uban da wa muka dogara? Na dogara da uban ko ba kya ji na ne?
Oh, haka kace?
Eh.
Haka kace?
Kwarai.
To insha Allah ni kuma na riga na imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fiye mu zuwa wurin boka da malam.
Mu ubanki ne ike ba mu?
A to ni dai na gaya maka.
Shine na ce uban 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 Uban
Ya rage naka. Kuma zan je miƙa lamurana ma Allah, ya fi mun zuwa gurin boka da malam.
Uba uba
Banda cin kuɗi ba abin da kuka iya.
Ɗan banza kai. Ka ci zancen banza a gun mutanen banza. Ni za ki wa rashin mutunci, ki mun fito na fito maka ɗan bigindir? Idan ban tsiyayen miki da ruwan kanki ba shege nake. Kwakwalwarki ya zama babu komai a cikinta. Sai dusa. Ka ji zancen banza zancen. Ina sauraron ki hajiya.
Yawwa malam, abin da ke tafe da ni. Ka ganni nan?
Eh.
Ni 'yar siyasa ce, woman leader ce da kake gani na nan.
To.
Daga sama har ƙasa. Gwamnati ta san da ni.
Yawwa.
Sannan kuma ina da jama'a da yawa. Gwamna duk taron da zai yi, in dai taro ne, to da ni ake taron nan.
To.
In takaita maka, ni ta hannun daman gwamnati ce.
Ah!
Amma ka san abin da yake tafe da ni?
Wata jam'iyya ce?
A jam'iyya ai kai ma.
Kai ba sai na riga na sani, ai sun gaya mana ma jam'iyyar.
Yawwa.
Yawwa.
Yawwa. To kana ji na malam?
Ina jin ki.
A taƙaice dai kujerata tana nan tana tangal-tangal. Suka bani suspension cewa in je gida in ɗan zauna, in aka bincike akwai binciken da za su yi akan kujerata.
Ba sai kin yi min bayani ba da Allah, na sani.
Yau.
Ai matsalar taki ga ta nan mun ganta a gidan huɗu.
Yawwa malam.
Wane kuɗi gwamnati ta bayar ki rabawa na ƙasa da ke kika cinye?
Eh to, ai ka san al'amarin ai kai ma.
Cin amana.
A'a, babu wannan.
A to in ba cin amana ba, an baki kuɗi gashi nan mu mun gansu nan gashi nan. Kunkumi.
Kubau, Zinti, Dutsen Wai, Damagari, Ancau. Kin gani? Kina kallo ai. Abinda nake so da ku, wallahi ku ji tsoron Allah. Ba don komai ba, kuna cin amana al'umma. In ba cin amana al'umma ba, al'umman nan su suka zaɓe ku. Ba ranar da al'umma za su gan ku sai lokacin da tenuwa ta dawo. Su zo ba ga dare ba, ba ga rana ba su zaɓe ku. Ba lokacin da suke da amfani sai lokacin zaɓe da kunci. Ba za su ƙara ganin ku ba sai wata tenuwar. Wai ku ba kwa jin tsoron Allah ne, 'yan siyasa? Wallahi ku ji tsoron Allah. Na rantse da Allah. Kin ga nan ga nan an nuna mana sai an yanka jaki ta ƙeya, sannan abubuwanku za su tafi daidai.
To ai wannan ba matsala bane, in dai al'amarin za su tafi daidai zan dawo kan kujerata.
To.
In ci gaba da mulkan al'umma.
Eh.
To ai ban da matsala, ko nawa ne ni zan biya.
Ai rai kai ya kare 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 ne ya riƙe mu.
Ni da abin da nake so da kai malam. Ko nawa ne zan biya? Domin a maida ni kan kujeran nan tawa.
Za mu cire idonki guda ɗaya, za mu yi aiki da shi.
Ido guda ɗaya kuma malam?
Eh. Ku cutar da kuka yi wa al'umma. Ai in an cire miki idon ma ai ba a biya ba.
To ko kuɗin da zan baka ne yayi kaɗan. Miliyan nawa kake nema malam? Gaya mini ko nawa ne zan biya.
A bar idon?
Ni da kurin buƙata ta in dawo kan kujerata. Gaya mini.
To ki je gobe ki dawo da la'asar.
To Allah kai mu.
Amin.
Eh.
Ba ma buƙatar komai yanzu sai gobe.
To Allah kai mu.
Za mu yi bincike mu gani. In za ki koma, in ma ba za ki koma ba.
Ni da in koma ɗin dai.
Ta.
Eh. To na barka lafiya.
Yanzu ba ki banda lafiya ba, asibiti kika gani?
Ya Allah dai ya ba da haƙuri malam. Ai haƙuri.
Kuna ta yi wa al'umma abin da kuka ga dama. An mai da talakan ƙasar nan uwa ba. Talakan ƙasar nan an mai da shi sai ka ce tanti. Ba ranar da kuke da yake